Mai sauraro, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki a kan mita 88.5 da laifin Muryar Zamani daga nan shalkwatar hukumar Hisba da ke unguwar Sharaɗa, ɗauke da ci gaban labarin da muka kawo mai sauraro na batun yadda wasu al'umma a yankin Kurna suka yi zargin wani gidan 'yan caca sun zo sun tare a unguwar tasu, sun takura musu, suna yin ɓata musu yara ta hanyar wato ainihin koya musu waccan saƙa a mugun zare, inda wani magidanci ma ya yi bayanin cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa ma ya da daga unguwa kawai sai ya gan shi da katin caca yana ce masa, "Baba, taho mu kaɗa." To zuwa yanzu dai hukumar ta Hisba ta samu nasarar kamo waɗanda ake zargi da wannan gidan caca. Sannan a hannu guda, baya da muka zanta da su al'ummar unguwa, ya zuwa yanzu mun samu damar zantawa da ɗaya daga cikin wanda shi ma ɗan cacan ne kamar yadda ya faɗa da bakinsa, wanda ya ce gyatumarsa ce ma ta aike shi ya kai kuɗin fulawa, amma ya tsaya ya buga wannan caca aka cinye kuɗaɗen gaba ɗaya. Dalilin da ya sanadiyar zuwansa gidan ajiya da gyaran hali kenan bayan ya gudu Legas da ya da aka kama shi. To a hannu guda kuma mun waiwayi ɗaya daga cikin jagororin waɗannan da ake zargi da wannan gida na caca, wanda ya ce su fa ba caca suke ba, wai wani abu suke yi, lotari, domin dai kuma suna da rajista. Sun yi batun cewa wai akwai ta danko da kati da ake lalawa a gara danko.
Kati? Ba magana kati a ciki. Ba magana kati, kuma ba magana yara a ciki ba.
Ba sa zuwa kallo yara?
Ba na zuwa kallo, yara ba na zuwa kallo.
Sun ce wai taken gurin kala-kala, wai ma'ana ba iri ɗaya ake ba.
A'a, wani an gaya maka kala-kala su ne suna fada wannan suna, ba suna abun ba ne. Lottery bet ne, an ce lottery bet ne, kun zo ni sai ka duba akan television sai ka gan Chelsea da Arsenal ana kallo. Amma ni kallon shi ba da kuɗi ba ne, kyauta ne. Duk wani ya zo ya buga, ya buga akan ya buga, ka zo na ka ga abun kaci. Shi ne.
Yanzu kuna da fatan na ai sulhu ko a daidaita ko kuma me fatan ku?
Yanzu fatan mu, mu ba ma rigima da kowa. Saboda kaman dan kasuwa. Dan kasuwa ba na rigima da wani sai siya kaya wurin shi. Kuma dan kasuwa ba na rigima da wani na a anguwa ko a ina kana zama.
Ok, ba anguwa kuke ba kai?
Ba anguwa muke ba, ni ne shugaba. Shugaba lottery a Kano ne. Muna da lottery commission a nan office na Hotoro. Kai ka san wurin. Muna da lottery commission wani su shugaban kasa Nigeria ya ba office ana checkmate dinmu.
Wasu suna cewa wai caca ce, ita kuma ta ci karo da koyarwar addinin Musulunci da kuma tane-tanaden dokar wannan hukuma ta Hizba a jihar Kano.
Ba mun ba ma sa magana addini a cikin harkar mu. Ba ma sa rigima addini a cikin harkar mu.
Ba rigima addini ba.
A'a, ba ma sa magana addini a cikin harkar mu.
Kwata-kwata ku ba ruwanku da addini.
Ba ruwan mu da magana addini da magana siyasa ko waye. Ka fahimta? Saboda ba mu ne sai sa wani aljanna ko wuta ba. Duk abu mutum ya yi tsakanin shi da Ubangiji ne. Tsakanin shi da Ubangiji ne. Ba ni ne sin cewa abun kana yi ba kyau ko abun ana yi ba kyau. A'a. Abun muna yi sana'a ne, lottery ne. Kowa na shi, ko ina gari ka je a Nigeria suna yi. Kuma muna da shugaban kasa ya ba mu takardu a kan shi saboda kamfanoni suna biya a kan kafin ka fara. Kuma a nan Kano ma, ka san commerce industry, mun biya masu, duk kamfanoni sun biya. Kano Internal Revenue, duk kamfanoni sun biya, duk shaguna sun biya. Local government revenue, duk kamfanoni sun biya, sun shaguna sun biya. Me haraji muna ba gwamnati, ba ce ba.
Kai ba za ka taya shi kuɗin kaɗa ba?
Ya zan taya shi? Kana ta tarbiyyar ƴaƴanka da abin da za a ce, ina zancen ka zo ka tashi kuɗin kaɗa, tunda kai ba caca ka sani ba, ba irin ta kake yi ba, ka taɓa, ni ban ma taɓa yin irin ta ba.
Wai ta danƙo ce ko ta kati ya zo da ita?
Ba wadda ba a zo da ita ba, an zo da kala kala, an zo da wata kwamfuta, sannan kuma an zo da ta danƙo da kuma ta katin gaba ɗaya, ba abin da ba a yi. Ana shiga gidajenmu ma ana mana haure haure, ana ko ni nan so uku ana haura min, ana ƙyauren gidana ma an sace shi.
To ai akwai wata waƙa da ake musu wai ɗan caca menene ko?
Barawo wai a dama ba barayi ne. Wallahi tallahi barayin aka tara, don wallahi tallahi an ɗiban min kaya a gidaje na, na rantse da Allah a wannan kadamin ya fi na miliyan 2. Kayan ɗana daga Saudiya aka yi min odar dila guda. Na rantse da girman Allah aka balle gidan nan gaba ɗaya aka ɗauke kayan nan. Bayan haka ma mun tafi unguwa da ni da matata, mun je ƙauye gaishe da uwata. Muna dawowa muka tadda ƙyauren gidan ma an balle shi gaba ɗaya, shi ƙyauren ma su kutum an ɗauke shi an yi gaba da shi. Ina ga kayan cikin gida kuma.
Wai wace waƙa ake musu?
Dan caca ɓarawo ne?
Eh.
A barayin ne kuma da gaske fa gaskiya. Dan ni ban gaskata ma sai da na ga haka. Kuma a lungun nawa suke cincirin do gida na biyu a lungun nan. Ba dama in fita in ce zan ba gida.
Wannan dai ba barayin ba ne ba tunda ba a gansu ba.
A'a, to ai barawo da kaya shine barawo, dan da na riƙe mutum da shaidar da kayana to kowaye gatansa a Kano zan bibiyi haƙina.
Kai ma yaron naka ya je ma da dankon gida za ku kaɗa?
Ai ni ba irin cin da ba su mun ba, sun ci ni kuɗi akalla ba ƙasar ba ya kai 700,000. In dai shagon kala kala ne. Mu muna farin ciki a tashe su.
Au, ka ce kai ma ɗan cacan ne?
Cikakke ma wallahi, amma a tashe su na daina.
Wacce kake yi kai?
Kala kala.
Wacce kake yi?
Kala kala.
A kala kala, au sunan cacan ne ma kala kala?
Sunanta kenan, aka kawo ta cikin lungu, kuma ita kasuwar ni an ɗaure ni ma, na je bursin ne sati 3.
Akan me?
Akan kala kala, an ci ni kuɗi ya kai 700,000 na babanmu kuma da na mutane.
To kuɗin na wani ne ka ɗauko aka cinye aka kai ka sun koya akai?
Babanmu ce ta aike ni da kuɗin in kai kuɗin fulawa. To ni kuma kawai sai na biyo shagon, na fara buga ta 30,000 aka ci, na ƙara buga 20 aka ci, kawai na ci a buge mun duka ko zan ci. Ƙarshe dai kuɗin suka dawwama, kawai na tafi Lagos na gida ba. Ba lada. Amma dai mu dai a tashi kala kala.
Wai yanzu To kana ji ana ciya faɗan caca wani wancan mutumin.
a tashi kala kala. Dan caca ɓarawo? Eh, an dai dan caca in dai ba zai daina ba ai ɓarawo ne. Ai.
Yanzu me fatan ka?
Fata na Allah ya sa mu daina, amma burin mu mu dai a tashe su.
Au, ba za ka dai baka daina din ba kenan.
Eh?
Yanzu baka daina ba.
To ai inda suna nan ba za a daina ba. Mai gida, in dai suna nan fa ba za a daina ba.
Fa ce hukunci ya fara ta kanka.
To ai nan dai laifi na aikata ai a fara ta kaina, a shirye nake, amma dai buri na babban buri na a tashe su.
Allah ya rufa. To ya zuwa yanzu dai hukumar ta Hizba tana ci gaba da bincike da tattaro bayanai akan wannan batutuwa, sannan kuma za ta ɗauki mataki na gaba, wanda kuma muna nan muna dakon hukumar da zarar ta kammala tattara bayanan ta kuma fidda matsaya, za mu wato ainihin ƙoƙarin sanar da mai sauraro matsayar da aka ɗauka akan wannan batu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki akan mita 88.5 Dala FM, muryar zamani.